Shugaban Majalisar Dattawa Bukola Saraki tare da gwamnan jihar Kwara Alhaji Abdulfatah Ahmed da kakakin jam'iyyar APC Bolaji Abdullahi sun ɗau mataki na barin jam'iyya mai mulki. Bukola Saraki ya fara sanar da ficewarsa ne a shafinsa na Twitter, inda ya jaddada cewa bisa ga wasu dalilai da ya danganci rashin samun goyon baya daga APC ya ɗau matakin barinta zuwa tsohon jam'iyyar shi wadda ƙarƙashinta ya hau karagar shugabancin jihar. Jim kaɗan bayan sanarwar shi, gwamnan jihar sa ya sanar da tashi matsayin na ficewa daga inuwar APC. Sakatare na yaɗa labarai na APC Bolaji Abdullahi bai yi sake ba wajen bin sahun tsohon ubangidan shi. Ƙungiyar ECOWAS ta ƙaddamar da shugaban ƙasa Muhammad Buhari a matsayin jagoranta. Hadiminsa a ɓangaren yaɗa labarai na dandalin sadarwa ya sanar da hakan ne a shafinsa na Twitter. Shugaban ƙasan ya samu matsayin ne ranar 31 ga watan Yuli a ƙasar Togo, inda ya halarci taron ƙungiyar. Matasan yankin Arewa ta Tsakiya sun yi kira ga shugaban ƙasa Muhammad Buhari da ya fito takara a zaɓen 2019. Matasan, wanda ke ƙarƙashin ƙungiyar North Central Youth Leaders Forum, sun yi kiran ne a garin Minna, babban birnin jihar Niger. Babban birnin New York a ƙasar Turai ta kafa dokar hana shan sigari a cikin gari da kuma wuraren shaƙatawa. Hukumar kiwon lafiya da kula da matsalar taɓin hankali ta New York ta bayyana cewa ta kafa dokan ne domin tabbatar da ingantaccen kiwon lafiya wa mazauna New York City.